A masu kallon mu za su so su ji ta bakinka abubuwa guda uku game da Gwamna Radda. Me za ka ce?
To, alhamdulillahi, na riga na faɗi na farko. Ya kafa shugabancin shi akan tsari, kuma ya ba mutane ya ce su bi. Ya canza harkar siyasa. Da an ce siyasa yaudara, ƙarya, cin amana, cin me da sauran saka. Mai girma gwamna ya canza ta, ya mai da ita yin adalci, kamanta gaskiya, duk riƙe haƙƙin al'umma.
Na biyu?
Ya bi kenan. Na uku, mai girma gwamna, adalci da ya yi na maganar zaɓe, inda ya ce duk inda akwati yake akai akwati a zaɓe. Musamman akwai lokacin da aka yi by election na da aka yi na 'yan majalisa baya da ina ne da aka ce an canza zaɓe. Ana ta cewa ya za a yi akwai akwati cin ai ba zai a murɗiya a yi mai da sauran sakanan. Ya ce a'a, duk inda ake zaɓe, akwatin da ake zaɓe lokacin shi, ya ce akai akwati. Ba inda mai girma gwamna ya zo ce kada a kai akwati can wurin za a yi murɗiya, za a yi kaza, za a yi kaza, babu ko ɗaya. Mai girma gwamnan jihar Katsina a budget ɗin shi cewa shi ba zai fara daga sama zuwa ƙasa ba, sai dai daga ƙasa zuwa sama. Kenan ba zai yi abin da al'umma ba su so ba. Ya ɗauko wannan abu, aka je aka yi town hall meeting, kowace ƙaramin hukuma su zauna su faɗi me suke son a yi masu, wani aikace aikace suke bukata a yi masu. Haka aka yi, aka ɗauko duk bukatun al'umma, aka zo aka kawo shi a jiha, aka tantance inda ya kamata a gyara a gyara, tunda za ka ga mutane wannan ya ce university ta wannan ma university ga akalla da muka ji a lokacin ina commissioner na higher education, akwai university wajen guda 15 ake son a ƙara. To kaga wani abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne.